Muna cikin sauraron lecture daga bakin shi, sai Allah ya kaddari isowar shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa, a Sheikh Musa Abdullahi Usman Jimeta. Akramakallahu, barka da zuwa. To, a halin yanzu kai tsaye za mu shiga ajandanmu na gaba, wanda shine ta'aliki, kamar yadda ɗazu an riga an yi bayani inda aka samu akasi wurin shigar da bayanan, ko in ce jerawa. Ta'aliki za mu shiga a halin yanzu, wanda za mu kira don gabatar da ta'aliki a farko shine Malam Abubakar Siddiq bin Muhammad, wanda wannan shine shugaban kwamitin midiya na babban tarayya Abuja. Muna maraba da wannan bawan Allah. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Farko muna maraba da babanmu dattijo, shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa, Ustaz Musa Abdullahi Usman, muna masa barka da zuwa, kuma Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Bayan haka, muna cikin farin ciki da kasancewa tare da ubanmu kuma kaka a wannan aiki namu na midiya da aikin agaji, daraktan jihar Adamawa, Ustaz Alhaji Umar Yaro, bisa jajircewa da yake yi. Domin wannan dattijo, dattijo ne da ya ba da gudunmawa sosai a aikin addinin Musulunci. Ba zan taɓa mantawa ba da wani magana na daraktan Abuja da yake yi, yake cewa wannan dattijo shi ya fara ɗaukan su aikin agaji, kuma ga shi har yanzu ana bugawa da shi. To muna ƙara masa addu'a, Allah ya ƙara masa rayuwa albarka. Bayan haka, a gurguje, ni shugaban kwamitin social media na ƙasa, Ustaz Rabiu Musa, da mataimakansa sun wakilci mu wannan gari domin mu wakilce su a wannan ɗaurin aure da aka yi na Abubakar Sadiq Mustapha Adam, wanda jiya aka gabatar tare da walima da muka yi. Muna addu'a Allah sa ƙara wa wannan aure albarka, ya ba su zaman lafiya gabaki ɗaya. Ba za mu manta da bayan Allah da muka fara wannan aiki da su ba, suka riga mu gidan gaskiya, suka koma ga Allah. Allah ji kansu, Allah ya gafarta musu, irin su Muhammad Jawo Baba Idi, irin su Salman Kosi, irin su Nasiru Mai Yamaha, irin su Alhaji Babangida Kumu, da irin su Muhammad Hamza Gaidam, irin su Jibrin Isa Kori da Al'amin Bashir Rishi, wannan wanda duka matasa ne da suka ba mu gudunmawa a cikin wannan aiki na social media. Muna roƙon Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu baki ɗaya. Sannan bayan haka, muna addu'a a mutanen garin Zuru Emirate, including Sakaba Local Government da Kowa Saru, wanda masifa kwanan nan ya kunno musu, wanda cikin a wannan emirate ɗin, cikin garurukan da ba a shiga ba, bai wuce garin Riba da Dirin Daji da Zuru ba. Majority ƙauyukansu yanzu haka yana hannun 'yan ta'adda. Muna musu roƙon Allah, Allah ya yaye musu wannan masifa da suke ciki. Don ko a jiya da muke magana da Injiniya Bashir Ɗan Baiwa, abun yadda yake ba ni labari, abun ya yi muni da gaske. Muna roƙon Allah da musu da zaman lafiya da dawwamamme. Bayan haka, maganar da zan yi a taƙaice shine magana a kan social media da muke yi. Muna yaɗa alkhairi, amma ya kamata a dukkan abin da za mu yi mu san akwai hukunce-hukunce a kansa. Domin a social media da muke yawo da shi, akwai express news. Express news shine abin da za ka samu akan hanya ba tare da ka tabbatar da sahihancinsa ba, kai ma ka ɗauka ka tura, wanda hakan yakan iya zama defamation of character a wani, wanda zai yi illa a wani, kuma yana da punishment under a rule of law. According to section 36 sub 1 of the 99 Constitution, ya yi magana akan right of fair hearing, wanda a ƙasansa ya yi magana akan freedom of thought.
Shi kuma section 35 sub 1, duka sun yi magana a kan wayannan abubuwa wanda ya kamata dukkan ɗan media ya kula. A under defamation of character akwai abin da ake kira case, wato labarai na ƙarya da mutane suke yaɗawa, wanda a ciki akwai innuendo, akwai libel, akwai slander. Duka wannan wanda ya ɗan yi karatun law ko kuma yake sauraron dokoki na abubuwan da ya shafi yaɗa labarai ya kamata ya san waɗannan, domin duka abu ne da yake janyowa ka ji an ce ai wane ya yi magana a social media an ɗaure shi, sai a ce zalunci ne, alhalin ba zalunci ba ne, ka taka doka ne. Domin ba zai yiwu mutum ka zo ka kalle shi yana aikata abu, baka sanya wannan abun yake ba, kai ka zo ka ɗauki magana ka yaɗa, wanda alhali wannan maganar zai iya zama ya sosa masa rai har ya ɗauki ƙaranka ya kai ka wani waje. Ya kamata mu gyara wannan abu. A ƙarƙashin wannan zan mana example, kamar a ce ai wane ɗan jami'a ne ko kuma wane ɗan subaba ne. Ɗan jami'a, waɗansu da suke cewa ɗan jami'a suna kiran duk wanda zai je ya yi shaye-shaye, za a ce ai ya tafi jami'a, an jima in ya dawo zai dame mu. Kaga wannan mene habaici ne, yana under wannan. To ka kalli idan kuka yi kai wannan abun, ka riga ka yi tallying na image nashi a idon mutane, ko da suna kallon sa a matsayin mutumin kirki. Domin idan mutum ya je wannan wajen baka san me zai yi ba, kai magana a kansa, kaga wannan laifi ne. Sannan kamanta da mutum a ce ai wani wakili ne a gidan magajiya. Gidan magajiya ba waje ne mai kyau ba, wanda idan mutum ya je baka san me ya aikata ba, amma in ka faɗa ya je din ya zama masa documentary a rayuwarsa, kuma mutane za su na mar kallon shi mutumin banza ne. To duka wannan yana da matsala a harkar mu na social media. Ya kamata mu san me muke rubutawa kafin mu sanar da duniya abin da take ciki. Daga ƙarshe, dangane da maganganu da mutane suke yi, ya kamata kafin mu yi raddi muna tambayan malamanmu. Bai kamata mutum idan ya yi magana a social media kai ka ɗauki zage-zage ka ce za ka masa raddi ba. Idan aka yi magana a nan jihar Adamawa, ya kamata mu tambayi shin malam ga wane ya yi posting akan kaza, me ya kamata mu masa, menene matsayar ƙungiya akan kaza da wane ya faɗa? Amma bai kamata kai ka ɗauki fejinka ka mai da shi feji na wajen yin raddi ko cin mutunci a wani ba. Saboda haka muna kira ga dukkan wani ɗan social media, ba a jihar Adamawa ba, a ƙasa baki ɗaya, da ya guji dukkan irin abin da zai janyo a ƙungiya suka daga wajen mutanen da ba mu ba. Bayan haka, maganar mai da fejin ka wajen siyasa, ba mu hana kowa ya siyasa ba, amma idan za ka yi siyasa, ka yi siyasa mai ma'ana, kuma ka yi siyasa da wanda ƙungiya take tare da shi. Matsayar ƙungiya a nan shine za mu zaɓi wane, to kai ma ka bi wane akan wane za ka zaɓa, ba wai ka je ka ɗauko naka ba. Domin idan ka ɗauko naka za ka janyo suka a wannan ƙungiyar da gwamnatin da take tare da ita. Saboda haka idan za ka yi posting na siyasa, in ra'ayinka ya bambanta da ƙungiya, ya kamata ka nemi wani fejin ka daban, ba wanda kake mana aiki na addini da shi ba. Magana na ƙarshe shine muna kira ga dukkan ɗan kwamitin social media ya tanadi kayan aiki kuma ya aiki domin Allah, domin muna tunkarar azumin watan Ramadan, muna so mu samu update daga ko'ina a faɗin ƙasar nan dangane da ayyukan da yake tafiya a kowane local government a ƙasa baki ɗaya. Daga ƙarshe muna godiya ga mutanen Adamawa baki ɗaya dangane da shimfiɗan fuska da ta tabarma da aka mana. Muna roƙon Allah ya ba da lada, ya ƙara wa rayuwa albarka. Wannan aure da aka yi, Allah zama da su lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari ta'aliki daga bakin Malam Abubakar Siddiq Muhammad wanda ya zo daga FCT Abuja. A halin yanzu kuma za mu sake kiran mai ta'aliki na gaba, Malam Muhammad, afwan, Malam Musa Rabiu Iliyasu daga Azare CIO.
Na Kitabu was Sunna, shine zai gabatar mana da ta'aliki a halin yanzu a taƙaice.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكريم المنان، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله جماعة المسلمين. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta Asabar 12 ga watan Maris, miladiyar shekara ta 2022, kuma ta daidai da ranar 9 ga watan Sha'ban, hijiriya shekara ta 1443, cikin wannan masallaci na biyu da ke wannan gari na Jimeta, kusa da sabuwar kasuwa ta wannan gari mai albarka. Da farko ina addu'a ga mu'assisin wannan alkhairi, Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, da shi da malaminsa, Allah musu rahama, Allah ya gafarta musu. Jagororin mu a halin yanzu tun daga mataki na ƙasa har zuwa jiha, zuwa local government, zuwa rassa, Allah musu jagoranci, Allah musu jagoranci, Allah taimake su. Masu kuɗin mu da suke taimakawa addini birni da ƙauye, da 'yan siyasar mu, da masu ilimin mu da suke ba da gudunmawa, su ma Allah ɗora musu a mizani. Jawabi na godiya da kuma ya gabata daga wurin shugabana Ustaz Abubakar Sadiq bin Muhammad, wanda shi jagorantar mu zuwa ga wannan gari mai albarka domin taya murna da kuma shirin ɗaurin auren abokinmu Abubakar Sadiq bin Mustapha Adam. Abin da zan yi magana kai a gurguje shine, na farko, duk wanda zai yi rubutu musamman a wannan ƙungiya mai albarka da sunan yaɗa aikin wannan ƙungiya a mataki na ƙasa ko mataki na jiha ko mataki na local government ko mataki na rassa, ya san cewa tamkar yana cin albasa ne da yawun shugabanni da zai yi rubutu a kansu. Ya san wannan matsayin nasa. Kar ka ji za ka yi rubutu ne a matsayinka kurin na ɗan midiya a garin Mubi, ko a matsayinka kurin na ɗan midiya a garin Biyu, ko a matsayinka na wanda zai yi aiki a masallacin Guzafe da ke babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. A'a, za ka yi rubutu ne ga wanda bayya kusa, wanda za ka isar da abin da ƙungiya ta yi imani ta yi amanna a faɗa wa al'ummar duniya. Rubutu ka yi, wani live video ka ɗora, wani bidiyo ka tsara ka ɗora, to ka san ga matsayin abin. Ka san ga matsayin abin, ba kurin rubutu ba ne. Kuma Allah na cewa nun wal qalami wa ma yasturun. Allah yana rantsuwa da wani harfi daga cikin harfin Alkur'ani mai girma, sai ya ce wal qalami, ina rantsuwa da alƙalami. Wannan dai abin rubutun. Wa ma yasturun, da kuma abin da alƙalamin ya rubuta. Shi ne da abin da ka rubuta da wannan kifa ɗin nan naka, sai ka kiyaye wannan. Bayan nan abin da zan yi magana a kai wajen rubutu na ƙa'idojin rubutu shine kiyaye rubutun sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Da yawa mun san cewa ana fara rubuta sunan Allah ne da babban baki. To amma akwai guraren da sunan Allah ke zuwa a matsayin wakilin suna, ba ma kiya irin wannan gurin. Kamar ka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, to wannan yaɗin tana wakiltar sunan Allah ne. Za ka fara wannan yaɗin da babban baki, mu dinga kiyaye irin wannan guraren. Musamman kai da kake rubutu na addinin musulunci, ka san matsayin da za ka ba wa sunan Allah a cikin rubutunka. A gurguje zan yi magana akan kalmomin dirka guda biyu da muke da su a Hausa. Mafiya yawan saƙonninmu muna aika su ne da yaren Hausa saboda tasirinta a yammacin Afirka. Dirka shine kalmar ne da kuma kalmar ce. Mafiya yawan ban ma rarrabe su a cikin rubutu. In mutum zai rubutu, sai in zai rubuta ita ce, sai ya rubuta itace. Kalmar dirka ne da ce a ko'ina ba a haɗa su a rubutu, dirintsi ba sa haɗuwa da kowace iriyar kalma. Shi ne malamin, ita ce matar tasa, shi ne ya ce zai zo, to wannan ne ɗin a ko'ina ita ce makaranta. Don Allah mu kiyaye wannan. Duk da kake da gaggawar rubutu, in ka zo irin waɗannan wuraren ka dinga rarrabe su. In za mu yi rubutun turanci muna rabewa, amma a Hausa ba ma rarrabewa. Ana wahalar da Hausa wajen rubutu. Hausa ba ta da ubangida har yanzu. Kowa na rubutu ne kurin yadda ransa yake so, amma muna jin kunyar mai rubutun turanci a kama mu da laifi a cikinsa. Bayan nan shine kan batu. Ga nan malaminmu Malam Mu'az ya yi magana akan in ɗan jarida zai yi rubutu, ana so ya yi rubutun da zai jawo hankalin makaranci. To mu da muke rubutu mafiya yawa akan al'amura na addini, Dole ne mu san kan batun da za mu rangaɗawa batun da za mu yi rubutu a kansa, domin shi zama taken wannan rubutun wanda kuma bai saba wa addinin musulunci ba. 'Yan jarida na duniya, 'yan jari hujja, suna iya rubutu na ƙarya a matsayin kan batu, wanda in ka shiga rubutu sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya kashe mutum kaza. Amma in kai clicking ka shiga cikin wannan YouTube channel din, sai ka samu abin bai da alaka da wani kisan kai. To mu sai mu yi rubutu kan batu na gaskiya, amma wanda zai jawo hankali da tunanin makaranci, yadda zai samu karsashi da sha'awa da tagomashi domin karanta abin da ka rubuta. Bayan nan shine zamana kana da masaniya daidai gwargwado akan abin da zaka rubutu a kansa. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa cikin hadisul qudsi, yana cewa ta'arifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Yana cewa ku sani kafin ku bauta mu, in ba ku sani ba ta za ku bauta mu? To kai za ka yi rubutu akan azumi, amma ba ka da masaniya akan azumi. Ya kamata ka je ka nemo ilimi akan yaya kunnan azumi suke, me yake warwarewa azumi, menene in ya faru a ciki akan mai azumi azumin bai warware ba, me in ya faru akan mai azumi zai rama iya wannan azumin ne, me ya faru akan mai azumi zai rama wannan azumin tare da kafara. Wannan misali ne. To dukkanin mas'aloli, aikin hajji, raban gado, sha'anin zakka, sai ka je ka nemo ilimin kafin ka rubutu akai, saboda ana karanta rubutu fiye da live video. Live video baya shiga wuri mara service kamar da Babagar koyi mana bayani, amma shi rubutu yana shiga ko ina. To abu na gaba kuma shine mu musulmai dole ne mu san cewa duk rubutun da za mu yi, za mu kare addinin mu. Duk matsayinka aikin jarida, kasancewa kana wannan aiki ne domin abu biyu. Malaman adab a da suna cewa mawaƙi ya kasance kamar wani garkuwa ne ga ƙabila. Ya aluna manaqibiha wa yaruddu bi shi'rihi kaidu a'da'iha. Yana bayyana manufofi na wannan ƙabilar tasa da tasirinta da kwarjininta, kuma yana mai da martani zuwa ga abokan gaba da wannan waƙar tasa. To yanzu wannan mene tace waƙa a yanzu? Tace kamar waƙa a zamanin jahiliya. Durin tsi kasancewa kai akwai addini a cikin aikinka na social media. Lalle mu san wannan, kuma kana kare addininka ne, kar ka tafi da bashin magana. Durin tsi komi zai faru in dai ka ji an taɓa addinin musulunci, an shiga gonar Allah, an taɓa mutuncin manzon Allah, an taɓa mutuncin malamai magabata, kar ka ce a'a to ai ni ɗan jarida ne, an ce mana mu babu wani a tsakaninmu. A'a, ka mai da martani. An je mumbari na ƙasa, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya mai da martani a shugaban ƙungiya na wannan lokacin akan wata magana dai akan sha'ani na aljanu akan mumbari. To bale ka ɗan jarida, ka mai da martani, amma fa ƙarƙashin tsari na addinin musulunci. Kar ka tafi da bashi a ko ina ne ake kaya jarida. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Abin tafi ina addu'a ga babanmu Sheikh Musa Abdullahi Usman Jimeta, Allah ƙara ilimi, Allah saka alkhairi, Allah ƙara jagoranci. Lalle kamar da jagora na faɗa, mun zo garin Jimeta an mana goma ta arziki, to Allah ƙara saukar da albarka da zaman lafiya da ni'ima da taimako. Kuma wani haɗin kan naku da muke kalla na aikin social media, kuna daga cikin best jihohi da Allah musu taimako, haɗin kai abin da ya kuna sai da san barka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Mun saurari ta'aliki takaitacce daga bakin shi Malam Musa Rabi'u Ilyasu, CIO na Kitabu was Sunna. Allah ya saka mishi da alkhairi. To akwai tambayoyi da aka rubuto da dama. To kasancewa lokacin takaitacce ne, to ban sani ban har an ban dama zan iya karanto a taƙaice sai a ba da amsa guda ɗaya, in ya so sai mu ɗora daga inda aka tsaya. Akwai wani da ya tambaya akan abin da ya shafi live streaming video. Yake tambaya shin in an ɗauka za a iya converting nashi zuwa audio, sannan bayan nan idan call ya shiga zai yanke, sannan ana iya saving na Facebook live video cikin phone, cikin kan waya kenan. Idan kai ba admin ba ne a group za ka iya live video. To ina ga wannan tambayoyin duka kusan a ciki an riga an yi jawabin wani, sai dai Malam Abubakar zai ba da amsan guda ɗaya ko da cikin sakan 30 ne.
Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullah. Tambaya dai, kamun amsa wancan tambaya, ko wani wanda yake tambaya nan akan cewa ko akwai wani version ko wani product Na abun nan na live na waya wanda za a iya recommending don aikin wannan aiki na. To a cikin duk wannan na amsa su a cikin karatu da na yi, cewa na yi a samu waya wanda yana da at least 2 GB RAM da 16 GB ROM. Wannan ita ce ainihin criteria. Amma mafi yawanci idan ka duba ayyuka da don na kamar wayar da suke gaba nan gaba ɗaya, mafi yawancin su Tecno suke amfani da shi, don shi ya fi durability wajen irin wannan ayyuka namu. Ana samun Samsung da yawa ko wani Infinix wanda sun fi shi girma da sauransu, amma harka ta batir a nan ake samun matsala. To shi yasa mafi yawanci zaka samu mafi yawanci masu aiki nan sun fi yin aiki din da Tecno phones, ba don na musu talla ba, domin batir nasu ya fi jimrewa a cikin wannan ayyuka na, tunda ayyuka ne da za a yi shi awa 3, awa 4 kai tsaye. To in gida ka samu abin nan koda Tecno din ne, kada da ya kasa 2 GB RAM da kuma 16 GB ROM, internal storage. A ga mai tambaya akan live video, eh, ana iya converting. A yanzu haka ma duk mafi yawancin videos da muke, idan dai kaga an yi karatu an ɗora shi akan audio nashi, a jikin video ne muke cire wannan audio. Akwai wasu manhajoji, apps kenan, da ake amfani da su. Idan ka same ni kana da ba zan iya tura maka a wanda za ka yi converting video to audio. Sannan kuma idan call ya shiga, shi ne abin da ce idan za ka yi video ka sa shi akan keke ko ka sa do not disturb, domin da zarar call ya shiga zai yi video, zai tsaya nuna maka. In ka fita call ya tsaya, zai nuna maka cewa finish ne ko kuma continue. Idan ma ya ɗauki lokaci, wani call idan ya yi matsa maka zai iya yankewa gaba ɗaya. Kuma ko da bai yanke ba, a daidai wannan da call ya shigo ɗin, to sai ka samu matsalar wannan bidiyo da ka zo kai bidiyon shi. Kuma eh, ana iya saving live video, amma a da kai tsaye Facebook sun cire wannan ɗin. Da idan ka gama video da kayan ending zai baka download ko save, sai kai save nashi, that is original copy, a wayarka. Amma Facebook yanzu sun cire wannan ɗin, sai dai ka koma ka samu ko Facebook downloader ko a me ake kiran sunan shi, a Xender da sauransu da inda ake downloading, ko Phoenix browser, sai ka sake komawa kan wannan bidiyo naka, sai ka sake downloading nashi, double data jeopardy kenan. Sannan kuma na ƙarshe ya ce eh, idan kai ba admin ba ne a group, za ka iya live video, amma live video naka yana tsaye hangi sai admin ya yi approving nashi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi. Sai za mu shiga ajanda na gaba kai tsaye, shine za mu saurari a jawabi daga bakin shugaban majalisar malamai ta ƙaramar hukumar Maiha, Ustaz Aminu Shu'aibu, a har yanzu cikin a takaitaccen lokaci, minti 2.
وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci. Muna roƙon Allah ya ji kan magabatan mu da ya jagoranci wa jagororin mu. Ba gurguje dangane da waɗannan muhadarori wanda aka gabatar masu matuƙar muhimmanci ga masu ta'amuli ko rubutu, musamman yadda jaridunmu na ƙungiya na social media. Lallai takwarana ya yi matuƙar ƙoƙari wajen wato nusantar da mu zuwa ga matsaloli masu tsada wajen rubutu, domin idan rubutu ya samu karyewa, ma'anar saƙon da kake so ka isar ma ba za ta je ba. Dole sai rubutunka ya fita ya yi gangariya, ya yi gano, sannan kuma a iya gudanar da wato saƙo ya tafi yadda ake buƙata. Sannan wannan kuma ya danganci da gurare wasu yadda suke furta kalmomin, kamar irin wajen su ɗanɗana wanga, kuma irin waɗannan ba za ka raba su da irin waɗannan abubuwa wajen rubutunsu ba. Wajen ƙaƙuba, wani zai ce ƙaƙuba, shi yadda yake faɗa kuma haka zai rubuta, kai kuma ka karanta sai ka ga ba za ka gane ba. To wajen baƙaƙe da ake ruwa masu ko wasu da ake ruwa masu ɗin nan, kamar abin da ya shafi wato tsami, tsaka mai wuya, tsaga, tsimi da sauran waɗannan gurare, ko gyaɗa, kwaɗo da makamantan waɗannan abubuwa da za a gwama nan, ana samun matsaloli wajen yadda Abubuwa suke fita. Sannan abin da ya shafi ɓangaren wato jarida kuma da mai sunan kakana Malam Mu'azu ya karantar da mu, to lallai ne a yi la'akari da kalmomi waɗanda za a yi amfani da su don jan hankali wajen gina saƙon da ake so a isar, saboda mai karatu ya shiga ya karanta abin da yake akwai. Zan yi misali da jaridar mu ta Alburhan a wancan lokaci da suka sa fejin farko don ka shiga ka karanta wata magana a kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, sai ya ce ba uban ku an da wata magana ba, wa gashi an da wata magana, sai aka ce bi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ka ga wannan dalilin da ka leka ka ga me ya faru malami wannan magana ko ya ka leka ba. Ka leka ka ga me ya sa malami wannan wato magana. Sannan dangane da abin da ya shafi matsaya kuma da su waɗannan manya-manyan baƙi na a wannan harka suka zo suka yi wato analysis a kai dangane da abin da ya shafi mu ƴan jaridu na midiya na ƙungiya, to kowa ya sani yana da matsayi iya gwargwadonsa wajen yaɗa labari, musamman wanda ya shafi ƙungiya ne. Akwai matakin da kai ka san ba naka ne ka ba da wannan labari ba, ko ka ji baki ka tsanin kamar ka. Akwai kuma wanda ka san daidai matsayin ka ne tare da wato yawun shugabannin da suke a matsayin gurin da kake. Sannan amfani da wannan fenti da kake amfani, tura saƙonni na karantarwa da ƙungiya take yi, to ya zama iyaka nan duk wani abun ka da za ka yi, to ya zama ka buɗe wani fejin ka na daban. Kar ka yadda kana buɗe tura wasu abubuwa, asalin abubuwa naka a cikin wannan feji, domin hakan zai kawo illa ga saƙonnin da kake turawa. Daga ƙarshe, kan abin da ya shafi wato masu bidiyo kai ma live bidiyo, tunda ba ina da masaniya ne akan wannan ba, amma abu ne da zai observing, dole kai wanda kake irin wannan ka tabbatar ka ɗauki mataki na masu shigewa gaban kyamararka. Idan ka bar mutane suna gittawa, wannan ya shige, wannan ya shige, wannan ya shige, za su lalata maka aiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah saka da alkhairi. Mun saurari jawabi a taƙaice ko ce ta'aliki daga bakin Ustaz Aminu Shu'aibu daga Maiha. Ba za mu sake gayyato ɗaya daga cikin malumanmu, sakataren majalisar malamai ta jihar Adamawa, Ustaz Salihu Dole Haruna, wanda shi ne zai zo ya ƙara mana ta'aliki a taƙaice kafin mu je ga gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yin salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ji kan mu'assisin wannan ƙungiya, a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, tare da malamin sa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, da sauran manya-manyan malumanmu na sunna wanda suka ba da gudunmawarsu a wannan ƙasa tamu wajen yaɗa da'awa, kuma suka koma ga Allah akan wannan aiki. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Kuma ina gabatar da addu'a ta alkhairi ga shugabanmu na ƙasa baki ɗaya, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, tare da sauran manya-manyan maluma mataki na ƙasa da shugabanni majalisar gudanarwa da agaji. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, musamman ma shi shugaban majalisar malamai ta ƙasa, wanda alal haƙiƙa ya ba wa wannan fanni wato goyon baya matuƙa fiye da yadda mutum yake tsammani, da kuma ɗaukan wannan fanni na yaɗa labarai da muhimmanci ƙwarai da gaske. To muna addu'a Allah ya saka malam da alkhairi. Kuma a matakinmu na nan jihar Adamawa, babanmu Majalisar malamai ta jiha, wanda shi ma ya yi tsayin daka ganin wannan aiki ya ƙarfafa kuma ana samun ci gaba a matakinmu na jihar Adamawa. Muna addu'a Allah ya saka malam da alkhairi. Da shi director na agaji, wanda za a ce founder ne na media namu na nan jihar Adamawa, wanda kuma yake ba da gudunmuwarsa shi ma da dukiyarsa da shawarwari don wannan aiki ya ƙarfafa. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Da sauran shugabanni na dukkan majalisu da kwamitoci, Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace da rahamarsa. To bayan haka, alal haƙiƙa tunda an ce minti 2 ne kuma takaitaccen lokaci, akwai abubuwa inda suke masu muhimmanci da ya kamata a ce an yi magana a kai, domin wannan fanni fanni ne mai muhimmanci. Wani ya shiga ne haka kai tsaye bai san muhimmancin wannan aiki ba. Alal haƙiƙa, in aka ce yaɗa labarai ko isar da saƙo, to isar da saƙo aiki ne fa mai daraja, domin aikin annabawa ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzanni domin su isar da saƙonsa. Kaga ashe isar da saƙo, tura saƙo zuwa inda ake buƙata ya je, to aikin annabawa ne. Saboda haka ka san muhimmancin wannan aiki da kake yi. Abu na biyu, matsayinka kai mai wannan aiki. Kar ka ɗauka ka shiga kana yi ne na ra'ayi ko ganin dama ko a bisa so, lokacin da son abin ya fita kuma a zuciyarka shikenan ka ajiye shi. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ta alkhairi ga mai isar da saƙo. A cikin hadisi ya tabbata ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce ballighu anni walau ayatan aw ayatayn. To kaga ashe isar da sako da kake yi, kuma a cikin wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nadara Allahu imra'an sami'a minna hadisan fa aw'aha wa ballagaha kama sami'a fa rubba muballagin aw amin sami'a. Wannan addu'a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ga duk mai isar da saƙon alkhairi ƙarƙashin musulunci. Nabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce Allah ya ni'imta fuskar mutumin da ya ji hadisi daga gare mu, ya kiyaye kuma ya isar da shi. So da yawa mai isarwar ya fi mai sauraro wajen kiyayewa. Yanzu misali, wannan ana ɗaukar shi live, da gani da motsi da sauti duk yana fita lokaci ɗaya. Amma yanzu kai da kake saurarawa, idan ka je ba da labari, muryan kawai za a ji. Saboda haka ashe aiki ne mai matuƙar muhimmanci. Duk wanda Allah ya azurta shi da shiga wannan shashi, ko zai buɗe shafi ya rinka tura sako, to ya san matsayinsa, ka san matsayinka. Kuma bisa taliki da wayannan manyan maluma namu suka yi, alal haƙiƙa duk wanda yake ɗan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna National Headquarter Jos, ka sani duk wani sako da zaka tura a ƙarƙashin ƙungiya, to kana yi ne da yawun shugabanni, kamar yadda aka faɗa a cikin tarihi. Kar ka ɗauka za ka tura sako kawai, a'a, shugabanni su gani ko mutane su gani su ce wannan kuma daga ina. To kaga akwai aiki a nan, lalle akwai buƙatar kiyaye. Wani abu yana iya tasowa, kamar misali duk mun san 'yan midiyan mu, za a yi rasuwa watakila a wata jiha ko cikin shugabanni na malamai ko gudanarwa ko agaji. Da zarar mutum ya ga an yi posting inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wani Allah ya karɓi rayuwarsa. To shi kuma wajen bai da comment sai ce a madadin shugabanni na jihar Adamawa ana miƙa ta'aziyya wajen kaza. To kaga ashe talikin da aka yi, duk saƙon da zaka tura a ƙarƙashin ƙungiya sai ka samu izini daga wajen shugabanni. Kaga ka ci albasa, ka ci musu albasa ko dabino, a ka in ta ɗoro ai albasan ma dabino ka ai akwai zaki.
Albasan kuma tana iya samu matsala. Saboda haka ba yadda za a yi ka tura sako da matsayin ƙungiya ko ta reshe ko ta local government ko ta jiha a bisa karan kanka, dole sai ka samu umarni daga shugabanni. Saboda haka mu kiyaye wannan, domin sau da yawa za ka ga ana tura sako haka. Sa'annan kamar yadda aka faɗa, a samu shafi musamman na ƙungiya, kamar misali daga national, za ka ga a Facebook ko WhatsApp akwai shafi na ƙungiya ta ƙasa, ana rubuta National Headquarter Jos, kuma suna da admin wanda suke tace rahotanni ko saƙonni. To idan an samu a na ƙasa, mu nan jihar Adamawa muna da shi na Adamawa JIBWIS, na headquarter Jos na Adamawa muna da shi, akwai admin. To amma ni ina da nawa personal, ina da shi a Facebook, ina da shi a WhatsApp. Kai ma kana da shi naka personal. To mu ji tsoron Allah kamar yadda aka ja hankalinmu. A personal group ɗina ko shafi na, idan zan tura sako ko in yi wata magana ko in yi rubutu ko in yi comment ko in yi liking ko in yi sharing, to lallai akwai taka tsantsan a nan a matsayinka na ɗan ƙungiya. Kar ka yi abun da zai jawo zargi ga ƙungiya ko ɓatanci ga ƙungiya. Ya zamanto ka yi kyakkyawan la'akari tare da shawara. Program da za a yaɗa kuma na ƙungiya, to mu ba da haɗin kai. Shafin da aka buɗe na ƙungiya, misali ka zo ka yi coverage, ko za ka yi rubutu, ko za ka tura, to ka tura a shafi na ƙungiya. In a local government kake, na local government akwai admin. In na jiha za ka tura akwai admin. In na national za ka tura akwai admin. Kana tura sako abin da ya shafi aikace-aikacen ƙungiya kamar musabaka ko kamfin ko wani darasi ko wani abu dai da ya shafi aikin ƙungiya na makarantu da sauransu, to lokacin da ka ɗauka sai ka yi ƙoƙarin turawa nan take zuwa wannan shafi. Su kuma admin za su zauna nan take su duba, wane mun san shi wakilinmu ne, ga saƙon da ya turo. An duba rubutun da kai babu kuskure, don akwai ƙa'idodin rubutu kamar yadda aka faɗa da su. Sun duba sun ga babu kuskure kuma wannan sako ya cancanta, nan take kawai sai su yi approving sai a sake. To duk abin da ya shafi aiki na ƙungiya, to mu yi haƙuri mu rinka tura shi a ƙungiyance a kuma shafi na ƙungiya. Ba zai hana ka kana da personal ka yi ba. Kuma duk abin da aka tura na ƙungiya, kai ma za ka iya liking ko kuma za ka iya sharing ɗinsa. Waɗanda suke friends ɗinka, abokananka a shafinka, to za su ga saƙon da ya fito daga shafi na ƙungiya kai tsaye. Saboda haka akwai buƙatar samun haɗin kai a nan. Sa'annan abu na gaba, aiki ne wanda yake buƙatar abubuwa kamar haka. Na farko ilimi, kamar yadda aka yi mana magana ɗazu. Dole ya zamo kana da ilimi. Ba a aiki babu karatu. Ya zamo kana da ilimi. Na biyu kuma kana da ilimin yin aiki. Musamman rubutu, abin da yasa ake yawan magana akan rubutu, saboda yawanci hatta waɗanda suka saba manya-manya popular ne, an san sunansu a shafin a harkar social media. To za ka ga wani lokaci wajen ba da rubutu sai a yi kuskuren wajen wata kalma. Kalmar da ake so a faɗa, in harafi ya canja to yana iya ɓata kalma. To sai ga hakan yana yawan faruwa. To dole ne mutum ya zamanto ya kiyaye. In ka yi rubutu za ka sake, to kafin ka sake ka bi abin da ka rubuta aƙalla sau biyar. Wanda in akwai kuskure za ka iya gane wannan baƙin ba daidai ba ne, don kana iya danna baƙi akan dashboard ɗinka, keyboard ɗinka, kana iya danna baƙi wanda ka danna ba shi zai fito, na gaba zai fito. To in baka lura ba ka wuce, to sai ga an samu matsala. Amma in ka gama rubutu, to ka sake bin abin da ka rubuta, ka karanta, ka sake nanatawa, ka sake nanatawa, aƙalla sau uku ko kai sau biyar. In babu wani gyara to sa'an nan sai ka sake. Sa'an nan abu na biyu, akwai haƙuri akan wannan aiki. Dole sai mun yi haƙuri, kuma haƙuri yana shiga kowane al'amari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cikin ingantaccen hadisi cewa innan nasara ma'as sabr. Duk abin da kake so ka yi ka samu cin nasara, Allah ya biya maka bukatunka, to akwai haƙuri a ciki. Don haka wannan aikin aiki ne wanda yake buƙatar haƙuri, kuma aiki ne na sadaukarwa. Kamar yadda muka ji ɗazu mai lecture ya faɗa, aiki ne wanda yake na hatsari ƙwarai da gaske, don mutum yana iya rasa rayuwarsa akan wannan aiki, aikin jarida.
Ya rasa imaninsa akan wannan aiki. Saboda haka dole ya zamanto an yi taka tsantsan. Sa'an abu na uku shine kuɗi. Sai ka yi amfani da kuɗi. Sayan midiya, sayan waya, sayan kayan aiki. Allahumma in Allah ya sa an samu tallafi daga uwar ƙungiya wanda za a gudanar da waɗannan ayyuka fa ni'ima. Amma galibi yanzu social media namu na ƙungiya yawanci kaɗan ne za ka samu wanda shugabanni suke ba da kuɗin wannan aiki. Alhamdulillah, kamar mu a nan jihar Adamawa, shugaban majalisar malamai yakan ba da umarni duk wani wa'azi da za a je wanda za a tura, to akwai kuɗi da ake warewa musamman na sayan data ga masu aiki. To kaga wani kuma shi da aljihunsa zai saya, duk da haka su masu aikin suna amfani da kuɗinsu wani lokaci. To lallai aiki ne wanda yake buƙatar kuɗi. Sa'annan abu na huɗu, lokaci. Sai ka samu lokaci musamman, don abu ne wanda yake bai buƙatar gaggawa. Abu na biyar shine ikhlasi. Duka mai don Allah. Duk abin da aka yi ikhlasi, to insha Allah Allah zai karɓa kuma za a ci nasara. Gwargwadon abin da na sun kawo daga cikin waɗannan lakcoci suna da yawa tun da an ce lokacin kaɗan ne. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Wanda suka shirya wannan aiki, media na jihar Adamawa, Allah ya saka da alkhairi. Manya-manyan baƙi mu masu daraja da suka zo sada zumunci, ka dubi cikin zumunci na wannan aiki, a dalilin wannan aiki yaɗa alkhairi ya ƙara haɗa danƙon zumunci. Wani ba za ka san shi ba ido da ido, amma an riga an san juna a ta hanyar media. Sai in kun haɗu ba za ka gane ba wane ne wane ne. To kaga Allah madaukakin sarki ya ƙara tabbatar da wannan zumunci, Allah kuma ya haɗa mu a gidan aljanna firdausi da rahmarsa baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari tarihi daga bakin sakataren majalisar malamai ta jihar Adamawa, Ustaz Salihu Dauda Haruna. Allah ya saka mishi da alkhairi. Abin da ke gaba shine a Google messages, wishes afwan, daga a daraktan agaji na jihar Adamawa kuma shugaban daraktocin jihohi na Najeriya, Alhaji Umaru Yaro, shine wanda za mu saurari jawabi daga bakin shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم يا أيها المسلمين. Alhamdulillah, mun gode wa Allah madaukakin sarki ya kaddare haɗuwar mu don mu tattauna abin da ya shafi ayyuka na addinin musulunci. Muna fata Allah ya mana gudunmawa. Amma yadda masu bayani suka yi bayani, ni na so in ja hankalin 'yan midiya. Abin da nake so in yi magana a kai shine, shin yaushe aka fara wannan abu ne? Yaushe kuma ta girma haka ta zama? Ina so mutane su gane, don Allah ya ɗaukaka ka a cikin abu, kar ka ɗauka cewa kai in baka nan kamar ba za a yi abu ba. A'a, ajiye wannan. Ina iya tunawa lokacin da a national mutum ɗaya ne yake ɗauka, shine Sadiq. Shi kaɗai yake posting. Amma a Rishad lokacin suna ɗaukar hoto ne, sun ɗauki hoto suna sayarwa mutane hoto. Akwai lokacin da shi Sadiq Dubayansa ya samu rikici. Na tambayi man Sani Dauda, ba ya manta ba. Ya ce masa, malam, gashi wannan ba su da, wannan yaron gashi wayansa ya samu matsala. Ya kamata ne shi ta saya masa, ya ce mini an saya ka a wajen wa za a je. A lokacin kenan muka yi wannan magana da shi. So, amma yanzu abun ya yi artabu har suka zo suka fi abun suka yi yawa. Gashi a national ɗin ma gashi an buɗe group wanda kai tsaye national headquarters gashi. So, saboda haka, ni abin da nake ja hankali, na farko ku yi haƙuri. Na biyu, ku yi aikin nan don Allah. Na uku, kar mutum ya yi gadara cewa in yana gani kamar ba da shi ba, ba za a yi ba. A lokacin da muka fara ne, Sa'idu Dauda ne muke da shi. Sa'idu Dauda muka ajiye shi, muka ɗauko Al'amin. Muna tafiya da Al'amin, Ne muka fara aiki da shi a nan. Daga Sa'idu Dauda sai Alamin. Daga nan abun ya bazu har Allah ya sa ga shi aka samu mutane. Sai abban nan duk daga baya aka zo muka taru aka yi yawa. Don me yanzu har an zo an fi ƙarfin su. Saboda haka da an kai ne wani abu, to akwai wanda za su zo kuma su rinjaye ka. Saboda haka mu yi haƙuri da juna, mu tabbatar cewa karkaci ni in ba da ni ba ba za a yi ba. A'a. Sannan na biyu, 'yan midiya na ƙananan hukumomi, kar ku yi posting in aikin jiha ne, ku bari sai jiha ta yi posting. In kun lura 'yan midiya mu na jiha, in national ta sa ba sa posting. Sai lokacin da national din ta yi posting sannan su su taimaka. Amma ka ji abin mamaki, abin baƙin ciki, za ka samu a nan da midiya mu na ƙananan hukumomi sai kaga sun je sun yi posting. Lalle ba tare da jiha ta yi posting ba. To wannan ku gyara. Duk bayan da suke posting ɗin nan, ɗaya bayan ɗaya kowane ne muna kallon sa. Kowane ne ɗaya bayan ɗaya muna kallon sa. Mun san masu ƙwazo, mun san wanda ba su da ƙwazo. Akwai waɗanda kuma yanzu haka zan iya sani mutanen da wanda a ganin su duk program da za a yi za a gani. Misali, kamar Mubi, duk program da za su yi za ka gani. Misali, kamar Ganye, duk program da za su yi za ka gani. Misali, kamar Mayo Belwa, duk program da za su yi za ka gani. Amma Maiha ma haka. Amma wasu ƙananan hukumomi kan me yake hana su yi? Saboda ku gyara halin, gyara halin. Dan duk abin da ya shafi local government naka ya kamata mu, tun da mu namu na jiha muna gani, to kuma na local government naku yana da kyau mu dinga ganin su. Kun ji ko? Kun fahimci bayani na ko? Yawwa. So saboda haka tun da kaga namu na jiha muna bayyanawa, to kuma naku na ƙananan hukumomi mu ga suna fitowa, wani irin aiki ake tafiya da shi. Muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya mana gudunmawa. Daga ƙarshe ina yi muku godiya, Allah saka muku da alheri, da waɗanda suka zo ɗaurin aure, da waɗanda suka zo wannan bita, duk Allah saka muku da alheri. Yadda kuka zo lafiya,